Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Idan masu kallo ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa, a bar alfaharinmu. Shirin Fashin Baki shiri ne da ya saba gayyato muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta. Shirin da yake baku dama ko zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku don neman ƙarin haske ko kuma tsokaci a cikin maudu'in da muke tattaunawa. Wannan makon shirin Fashin Baki ya ɗauko muku wani muhimmin maudu'i wanda za mu tattauna a kan shi. Sai dai kafin gabatar da muku maudu'in, sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ba ni kaɗai ba ne cikin gabatar da shirin, akwai aboki aiki ta.
Jama'a, Aisha Abubakar Muhammad nake cewa barkamu da kasancewa a cikin shirin Fashin.
To a wannan makon za mu tattauna wani muhimmin al'amari ne. Sanin kowa ne cewa ba wani sabon abu ne idan ka ce ana cikin wani yanayi a ƙasar nan saboda irin abubuwan da suka afku ko kuma suka faru. So wannan yanayi da ake ciki, al'umma da dama suna jin raɗaɗin. Kuma gwamnati tana nan tana wani ƙoƙari ko kuma yunƙuri don ganin cewa wannan raɗaɗin fa ya zama labari. Shin wani irin ƙoƙari gwamnatin ke yi da dama daga cikin al'umma ba sani ba? To fa ku tsaya dab da akwatin talabijin ku, don kuwa za ku sani kuma za ka ƙaru kai har ma ka ƙarar. Idan muka kalli wannan al'amarin, akwai wani kuma muhimmin al'amari da na tabbatar shi ma za ka so ka ji yadda abin yake idan ka waiwayi al'amari irin na noma. Musamman ma abubuwan da suka shafi noman rani ko kuma albarkatun ruwa da muke da su a ƙasar nan. Irin yanayin madatsar ruwan da muke da su, da irin tasirin da suke da shi, da alfanun da suke haifarwa, da kuma ƙoƙarin da ita ma gwamnatin take yi don ganin cewa wannan fanni shi ma an ce san barka. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna don mu ji ainihin wato magana daga bakin masu ita, ma'ana shine mu gabatar muku da bakon da muka gayyato muku don yi mana fashin baki a cikin maudu'in da muke tattauna. Bari in haɗa ku da Aisha don ta gabatar mana da bakon namu.
Masu kallo, babban bakon namu shine ministan ƙasa a ma'aikatar albarkatun ruwa da kuma tsafta, wato Bello Muhammad Goronyo. Ranka daɗe, barka da zuwa shirin Fashin Baki.
Barka ka dai, Malama Aisha.
To ranka daɗe, duba ga irin shimfiɗar da muka yi da kuma rahoton shimfiɗar da muka kalla yanzu, sanin kowa ne cewa tabbas ana ɗan fuskantar wani yanayi a wannan ƙasa wanda kowa ya yarda da hakan. Sai dai da dama daga cikin al'umma ba su san irin ƙoƙari ko kuma yunƙuri da gwamnati take yi don ganin cewa wannan abin ya zama abin da ake kira labari ba. Mun ji dai wasu, don haka duba ga cewa kai ɗaya ne daga cikin wanda suke halartar majalisa ko kuma ɗan majalisa na zartarwa. Ya kake ganin wannan ƙoƙarin da gwamnati ta yi, ko kuma wace fuska ka hange shi a matsayinka na ainihin wato ɗaya daga cikin wanda suka ƙudurci wannan ƙudurin?
Masha Allah, masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal haƙiƙa wannan maudu'i da ake gabatarwa a yau maudu'i ne wanda ke da muhimmancin gaske ga al'ummar Najeriya, musamman duba da kamar yadda aka ce kuma muka sani cewa mutane al'ummar Najeriya suna cikin ƙuncin rayuwa, akwai matsi na tattalin arziki. Wannan al'amari ne wanda wannan gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta zo ta tsinci kanta a ciki, wanda kuma a matsayinmu na gwamnati, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tashi tsaye a gadan-gadan domin ganin cewa wannan matsala an kau da ita. An ɗauki matakai na rage wannan raɗaɗin wannan matsi da ake ciki a daban-daban kuma ɓangarori daban-daban, kama da matsalar abinci wanda ita ce tafi shahuwar kowane jinsi na al'umma.
Kamar yadda muke iya gani a cikin ƙudure-ƙuduren mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu cewa food security, wato samar da wadataccen abinci ga al'ummar Najeriya, shine kashi na farko a cikin ainihin muradun shi guda takwas da ya gabatar ma 'yan Najeriya. Kuma mu a matsayinmu na ainihin masu taimaka masa gudanar da wannan mulki, alal haƙiƙa kowace ma'aikata ta fito da abubuwa daban-daban waɗanda za ta yi ga cewa ta taimaka domin an saukar da wannan nauyi da al'ummar Najeriya suka ɗora mana. Abin da ya shafi ainihin taimako ko kuma abubuwan da gwamnati ke yi domin rage matsi na tattalin arziki ko kuma na tsadar rayuwa sun haɗa da abubuwa da dama. Na farko dai akwai wannan kusan in ce tirela 20 da aka baiwa gwamnatocin jihohi domin su je su raba wa al'ummarsu domin a rage wannan matsi. Sannan akwai tallafi da ake basuwa lokaci-lokaci ga gwamnoni domin ganin cewa sun amfani al'ummarsu. Sannan wannan karo na farko da kusan allocation ɗinmu ya ƙaru da kusan ya kusan linka bisa ga lokacin da muka zo a wannan gwamnati. Da za ka ga za a raba ƙila bai wuce biliyan 600 da wani abu, yanzu ana maganar tiriliyan da kuma ɗaruruwa sama, wanda yake wannan kuɗaɗen idan gwamnoni suka yi amfani da su ta hanyar da ya dace zai rage raɗaɗi ƙwarai da gaske. Sannan akwai wani tsari da aka fito da shi na matasa, musamman 'yan makaranta na jami'o'i da sauransu, waɗanda an buɗe portal za a riƙa ba su ainihin bashi domin su kammala karatunsu ba tare da wahala ba. Wannan ya sa ɗan talaka zai iya zuwa makaranta shi karatu, sa'annan ya rage ma uwaye ainihin burden, wato wahalar da suke ɗauka ta yara. Sannan kuma zai sa yara waɗanda suke da basira su iya showcasing ko kuma su iya yin hazaƙa a fannoni daban-daban na rayuwa. Sannan yanzu ba da daɗewa ba mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara kuɗin albashin ma'aikata zuwa naira 70,000 ga kowane ma'aikaci, kuma zai ci gaba da review ko kuma in ce zai ci gaba da duba wannan albashin bayan shekara 3, saɓanin inda aka fito ake zaunawa haka nan ba diba irin yanayin da al'umma suke ciki. Baya ga wannan akwai hanyoyi da tituna da ake ta yi domin a buɗe ƙasar, a samu layin hanyoyin da za a gudanar da sifiri na ainihin mutane suna iya tafiya daga wannan ɓangare zuwa nan ɓangare domin a kyautata mu'amaloli da kuma hanyoyin da za a ci gaba da buɗe kasuwanci. Haka kuma idan aka dibi fannin noma musamman, za a ga cewa wannan gwamnati ta mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi samar da iraruwa ingantacci, samar da takin zamani a cikin lokaci da kuma samar da magunguna na kashe ƙwari da sauransu, domin da kuma shigowa kamfanoni da masu saka jari daga ƙasashen waje domin su tallafa ma gwamnati a bunƙasa wannan ɓangare na noma domin mu iya ciyar da kanmu. Wannan ƙasa kowa ya sani kafin yanzu noma ne yake riƙe da ita, kuma arewa ita ce take riƙe da noman. Amma saboda matsaloli da suka shigo da yawa, mutane sun yi rauni, babu kuɗi hannunsu, sannan ga matsalar tsaro, abubuwa sun takura ƙwarai da gaske. To yanzu gwamnati tana ƙoƙarin ganin cewa an shigo da kamfanoni waɗanda suke iya saka jari a ta fannin noma domin ganin cewa an bunƙasa wannan noma domin ƙasar ta zama tana iya ci da kanta kuma har ta ba da tallafi zuwa wasu ƙasashe da ke kewaye da mu. Domin kowa kalli Najeriya ya san Najeriya ƙasa ce wacce take ita ce babba a nafiyar arewa Afirka, kuma sannan a arewa maso yamma tana zagaye da ƙasashe ƙanana waɗanda suke kusan rayuwarsu da komai ya ta'allaka ne ga Najeriya.
Don haka akwai buƙatar lalle mu tashi tsaye domin ganin cewa mun mara ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a goyon baya domin ganin cewa an cimma waɗannan muradu. Ba da daɗewa ba shugaban ƙasa ya ƙirƙiro da wata ma'aikata wacce take kula da harkar dabbobi, za ta kula da harkar dabbobi. Wannan abu ne wanda idan Allah ya taimake mu ya tabbata aka ɗabbaƙa shi, to zai buɗe harkar noma sosai da sosai. Noman kuma ga dabbobi nan za a yi amfani da ainihin by-product ɗinsu, wato domin yin takin zamani ingantacce wanda za a sa ma gonaki, wanda ba zai gurɓata ainihin ƙasanmu ba. Domin mafi yawancin takin da ake shigowa da shi za ka zo ka tarar da yana ma lalata ƙasar da ake amfani da shi. Amma idan aka yi tsari na ƙwarai ga waɗannan ainihin kiwon dabbobi da za a yi, to za a iya ajiye su inda za su iya yi a haihuwa, a riƙa cire naman, a yi safarar shi zuwa har ƙasashen waje. Kuma za a iya samun abin da bature ke kira value addition, domin za a samu waɗanda za su yi kiwo, za a samu waɗanda za su ci da su, za a samu waɗanda za su yanka dabbobin, za a samu waɗanda za su yi packaging ɗinsu da dai sauransu. Kuma a ma'aikatar Na'am.
Honorable, ban katse ka ba, bayanan suna da yawa.
To.
Wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari matuƙa ganin ya tausaya wa al'ummarsa an rage raɗaɗin halin da ake ciki. Na baya-bayan nan shine raba shinkafa tirela 20 ga kowace jiha, inda kuma rabon ma har ya biyo da gargaɗi, inda shi shugaban ƙasa ya ja hankalin gwamnoni da su tabbatar sun raba wa al'ummarsu. A ina aka kwana dangane da haka?
Alhamdulillahi, wannan wani ɓangare ne kaɗan na cikin irin tausayawa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi ma al'ummarsa, musamman duba da ganin matsi na rayuwa da al'ummar Najeriya suke ciki. Ya yi shawarar cewa bari ya ba da wannan tallafi ga gwamnoni domin a tabbatar da cewa an kai ma al'ummar Najeriya a ɗauki domin ganin an rage raɗaɗi da suke fuskanta a halin yanzu. Wannan babu ko shakka shugaban ƙasa ya lashe takobin duk gwamnan da ya karkata wannan akalar waɗannan abincin zuwa wani wuri, to lalle zai ɗanɗana aya zaƙi, wanda yake ba ƙaramin ainihin tallafi ba ne a tarar da magidanci wanda yana neman abin da ya ci a kai mai buhun shinkafa domin ya taimaki al'umma shi, ya taimaki iyalin shi. Kuma wannan ya ƙara jawo hankalina da cewa shugaban ƙasa ya sa su kansu jami'an tsaro na ciki na farin kaya su tabbatar da cewa sun ci gaba da kula, suna bibiyar wannan al'amari, musamman rabon wannan kayan abinci, cewa ba a juya akalar shi ba. A takaicen takaitawa dai, wannan tallafi yana ɗaya daga cikin tallafin da mai girma shugaban ƙasa ke yi domin ganin cewa an sauƙaƙa ma al'umma. Bayan shi akwai tallafi da aka fito da shi ma na da ake ce ma palliatives ko kuma social intervention da ake yi, wanda mutum yana gidan shi zai ga alert na 50,000 ya shigo cikin account ɗin shi ko kuma abin da ya fi haka, domin ganin cewa an rage raɗaɗi. Ni jiha ta, jihar Sokoto, ina cikin waɗanda muka fara ganin wannan tallafi ya shigo, kuma har na yi bayani cewa sauran jama'a su ci gaba da dubawa domin ganin cewa su ma sun amfana da irin waɗannan tallafi. Irin waɗannan tallafi da aka fara suna da yawa. Mahi yawancin mutane ba su san yadda suke accessing ko kuma suke iya samun wannan abun ba. Akwai buƙatar a samu horaswa da faɗakarwa sosai domin ganin cewa al'umma sun amfana domin rage raɗaɗi na wannan fatara da mutane suke fama da shi a halin yanzu. Kuma wannan fatara da ake fama da ita gaskiya ba Najeriya kaɗai ba ce, akwai ƙasashe da yawa. Muna tafiye-tafiye, mun san abubuwan da ke gudana a ƙasashe, amma mu dai a ƙasanmu Najeriya, tun da yake Allah ya ɗora muna nauyin al'umma, kuma shugaban ƙasa, Allah ya ba mu shugaban ƙasa wanda yake jajirtacce kuma ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau, to shirye muke da duk irin gudunmuwa da duk irin faɗi tashin da za a yi mu ga cewa mun amfani al'ummarmu. Domin mu dama tare da al'umma aka gane mu, grassroots politicians muke tun daga Tun daga ainihin polling union har zuwa ward, har zuwa local government, har zuwa jiha, babu inda ba mu shiga ba, babu mukamin da ba mu riƙa ba. Kuma muna nan tare da jama'a mu, muna tare da al'ummar mu. Duk abin da ya dame su ya dame mu, duk baƙin cikin da suke ciki baƙin cikin mu ne, farin cikin su farin cikin mu ne. Don haka ba za mu iya barin al'ummar mu, muna tare da su, kuma za mu ga cewa duk taimakon da ya kamata mu yi mun taimaka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muradunsa sun iya cin musu da yarda Allah.
Mai girma minista, zan so ka ɗan ƙara haske akan wannan magana da ka faɗi. Duba ga da dama daga cikin al'umma, musamman ma gabar da kake magana akan yadda mutum kawai yana tsaye zai ga tallafi na 50,000 ko kuma fiye da haka a cikin wayar shi. Da dama daga cikin al'umma fa ba san hakan ta faru ba, ko kuma ya hakan take faruwa, ta ya za a yi. Shirin Fashin Baki shiri ne da mutane, kamar da ka ce kai grassroots politician ne, ma'ana shi ne ɗan siyasa ne wanda kuka fara tun fil azal ko kuma tun daga ƙasa ko kuma tun daga tushe. Wani ƙoƙari za ka yi don labarta ma ɗumbin masu kallon mu ta yanayin yadda za a ke iya moriyar wannan gaba ta tura saƙo ko kuma kuɗaɗe a wayarka kawai sai da ka gani?
A wannan portal ne aka buɗe a ƙarƙashin ministry, ko kuma in ce ma'aikatar Trade and Investment, wanda wannan portal ɗin ana generating ɗin bayanai ne na mutum, musamman abin da ya shafi sunansa cikakke da BVN number ɗin shi da account number ɗin shi da location ɗin shi. Wannan su ne mahiyancin bayanai da ake buƙata. Kuma idan aka samu wannan bayanai, to yana gida zaune zai ga wannan alert ɗin. Sannan akwai shi kuma ɓangare na kasuwanci, wanda shi kuma mutum na iya samun 500,000, miliyan 1 ko abin da ya fi haka. Shi ma portal ne. Mahi yawancin matsalar da muke fuskanta a arewa shine wani ma bai ko damu da ya buɗe account ba, wani ma bai ko damu da BVN ba. Waya wannan in mutum ya yi, in ka ce mishi ya je ya rijistar ta, to matsala ce. Za ka iya ganin yau ya kira da wani layi, gobe ya kira da wani layi, jibi ya kira da wani layi, babu bayani cikakke. To akwai buƙatar musamman hukumomi da ƙungiyoyi na al'umma na sa kai su yi ƙoƙari su tabbatar da sun yi bayani ga al'ummomi. Wayannan abubuwa da wayannan bayanai suna da amfani, saboda akwai abubuwan da duk yanda ake so su kai gare ka, idan babu irin wayannan bayanai to ba za ka iya samun su ba. Don haka akwai buƙatar faɗakarwa, akwai buƙatar ilmantarwa na al'ummanmu domin su samu irin wayannan tallafi da wannan taimako da shugaban ƙasar Najeriya ke yi ya kai ga al'umma. Ko ba yadda za a yi ya kai gare su ba tare da, ina gaya maka, ni na sha daga sosai kafin al'umma ta su shigo cikin wannan tsari. Dalili shine za a je a rubuta sunayen mutane, wani za ka gama sunan shi bai yi daidai da BVN number ɗin shi ba, sai mun koma. Wani za ka ga bank account ɗin shi dormant ne shekara da shekaru, ya mata mutum ne. Wani za ka gama bai ko taɓa buɗe account ba, shi babu ruwan shi ma da banki. So kaga irin waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ke jawo mana tarnaƙi. Sai ka ji ana cewa gwamnati ba ta komai, bayan ga kuɗaɗe nan line suna kwance ba a iya accessing ɗinsu saboda irin waɗannan abubuwa. Don haka akwai buƙatar irin waɗannan ilmantarwa domin al'umma musu amfana.
To kafin mu fita wannan gabar, wannan bayanin da kai yana da muhimmanci, wanda kila da a ce irin waɗannan bayanan suna taɓa bugowa yadda ya kamata, da musamman ma arewacin Najeriya ba mu fuskanci wannan ƙalubale ba kamar yadda ka faɗi yadda muke yi. Duk abin da muka fi sani shine fanni na kasuwanci da noma. A cikin bayanin ka kayi bayani irin ƙoƙarin da aka yi na manoma.
Bari mu ɗauki na kasuwanci. Duba ga cewa da dama daga cikin 'yan kasuwa, bisa ga yanayin da ake ciki yanzu, wasu ma daga cikinsu sun rasa kasuwancinsu saboda jarin ya kasa. In ka sai da kana sai da abu ₦1,000, ka je ka sayar da shi ₦1,000, ka dawo ba ma 1,000 ba za ka iya sayan wannan abun ba. Wani ƙoƙari gwamnati take yi musamman ma ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma sun ga cewa sun fita daga cikin wannan yanayi da ake ciki?
Gaskiya ne wannan bayani naka ƙwarai da gaske. Gwamnati ta mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi manoma da amin kasuwanci musamman, domin kasuwanci shine yake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa kuma shine ke samar da aikin yi ga al'umma. Musamman idan ka dubi yawan ma'aikata a gwamnati da waɗanda suke ɓangaren kasuwanci, za ka tarar da mahi yawanci kashi kusan 70% za ka tarar da ma'aikata ne, I mean, 'yan kasuwa ne ke bayar da wannan taimako na ganin an samu ma mutane aiki.
Taimako.
Wannan aiki zai iya kasancewa kamfani ko kuma wata masana'anta ko wani abu dai mai kama da wannan. Gwamnati kaɗai ba za ta iya ɗaukar kowa aiki ba. Yanayin da ake ciki, musamman yawan al'umma da ke Najeriya kusan mutum miliyan 200, fiye da 200, wanda kaga kenan ashe akwai ƙalubale. Amma abin da gwamnati ke ƙoƙarin yi shine ta ba da yanayi mai kyau wanda za a iya yin kasuwanci. Yanayin nan yana da ɓangarori daban-daban. Na farko, akwai banki na 'yan kasuwa wanda za a iya accessing kuɗaɗe domin jama'a su yi kasuwanci kuma ba tare da dogon ruwa a ciki ba wanda zai wahal da mutane ba za su iya yin biya ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai gina abin da muke cewa infrastructure a turance, wato hanyoyin sufuri, musamman abin da ya shafi buɗe garuruwanmu. Yanzu ba da daɗewa ba akwai tituna da ake yi Lagos, Badagry, Sokoto Ilela Road, wanda zai crossing ɗin ko zai shiga wajen jiha bakwai. Zai fara daga Sokoto, ya shiga Kebbi, ya shiga Kwara, ya shiga Niger, sorry, ya shiga Niger, ya shiga Kwara, ya shiga Ogun, ya shiga Oyo, ya shiga Lagos. Jiha bakwai zai shiga. Wannan titi ne wanda tun lokacin Shagari aka fara tunanin shi amma ba a aiwatar ba. Shine yanzu za a yi. Kusan an riga an fara kuma an fara magana kuma an yi awarding contract, za a je insha Allah ba da daɗewa ba a yi ground breaking ceremony. Akwai super highways ɗin da ake yi a wajajen Lagos zuwa su Calabar da coastal highways da za a yi daga Calabar, daga Lagos zuwa Port Harcourt da dai sauransu. Akwai tituna wayanda za a buɗa daga Kaduna zuwa su Bauchi, Jos, ina ne, Maiduguri da sauransu, wayanda za a bubbuɗe tituna ya zan a samu hanyoyi na sufuri. Wannan shine babban abu. Sannan na biyu, akwai magana layin dogo wanda ake shimfiɗawa, wanda yanzu mun sani cewa ana nan ana shimfiɗa layin dogo daga Kaduna zuwa Kano har zuwa Maraɗi. Wannan ba da daɗewa ba za a kammala shi. Akwai sauran ayyuka na layin dogo da a tafe da waɗanda aka yi commissioning a kudancin Najeriya. Baya ga wannan, zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage ma titunanmu wahala. Domin kayan da ake ɗaukowa ana bin titunanmu su suke kashe titi. Sai kasance titi bai iya yin wani ƙarko. Amma idan aka sa su ta layin dogo, to titi na daɗewa idan motoci ne kawai suke bi waɗanda ba su da kaya. Sannan akwai waɗannan tituna namu waɗanda ake yi yanzu daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna har zuwa Sokoto, suna nan ana yi, kuma wannan zai ƙara buɗe kasuwanci ƙwarai da gaske. Sannan babban abu shine maganar tsaro, wanda gaskiya shine ke cin tuwo a ƙwarya ga duk irin waɗannan tsare-tsare da gwamnatin tarayya take da su. Ba ka iya zuwa noma, ba ka iya zuwa kasuwanci, ba ka iya zuwa makaranta ma, wannan ba ka iya mu'amala, tafiye-tafiye, zirga-zirga.
Tafiye-tafiye.
Saboda koyaushe ana cikin tsoro. To mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙarin cewa lalle za a inganta tsaro, a samar da tsaro domin al'ummar Najeriya su samu walwala, a bunƙasa kasuwanci da sifiri da sauransu. Wanda yake ko shekaran jiya ba da daɗewa ba, jiya jiya ma ya yi meeting da duka jami'an tsaro cewa su haɗa kansu wuri guda a yi coordinating. Wato abin da ke babban matsala shine rashin wannan haɗin kai wuri guda a yi coordinated abun nan effort ko kuma ƙoƙari a yi yunƙuri a yi ƙoƙari lokaci guda. Lokacin da duk aka ce ga wuraren da ake tsammanin matsala, to ya kamata ya zan 'yan Air Force na nan, sannan ground troops suna ƙasa.
Sojojin sama da na ƙasa.
Ƙasa. Wanda idan wayancan na sama suka yi attack, to wayannan na ƙasa za su bi. To sai ya kasance kowa ya ja daga shi kawai gurin shi. So yanzu shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarin haɗa su wuri guda da soja da 'yan sanda da civil defense da immigration da custom da su kansu sojoji da Air Force da dukkan gaba ɗaya, a ga cewa duk abin da aka iya yi a yi domin ganin cewa an shawo kan matsalar tsaro. Kuma wannan matsalar tsaro ba ana nuhin tsaro da ake wajajen da ake samar da man fetur ba kawai. Har nan arewa akwai ƙoƙari da ake yi ƙwarai da gaske na ganin cewa an hito da cikin wannan matsala. Ko babu komi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba arewa wannan hakki, domin minista kacokam na tsaro, kusan duk ministocin ma guda biyu, da minista da ministan ƙasa, dukkansu 'yan arewa ne, guda ɗan Jigawa, guda ɗan Zamfara. Kuma insha Allahu ni na sani suna nan suna iyaka ƙoƙarin su na ganin cewa an haɓaka a ainihin tsaro a cikin ƙasar Najeriya, musamman arewa inda wannan abin ya fi ƙamari.
Sannan
Yawa.
Kana bayani dangane da irin taimakon da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai ina so in dawo da shi kan maganar cike-ciken nan. Wannan shiri al'umma ke kallon mu.
Haka.
Mutane da yawa da ba su san da wannan tsari ba.
Haka.
Bayan al'umma akwai su kansu shugabanni, tun da ka ce za a turo maka za ka ga BVN bai yi ba, sannan account number bai yi daidai ba. Kuma ta haka ne kaɗai al'umma za su sani. Amma sai shugabannin al'umma sun shiga ciki. Kasancewarka a ciki shi ya kawo al'ummarka suka amfana da wannan abu. Wani kira za ka yi wa jagororin al'umma na ganin cewa su faɗakar da al'ummarsu dangane da wannan tsari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi? Tsare-tsare ne kala-kala gashi nan, kuma wani ma bai sani ba. Na san masu kallo da yawa sai yanzu suke jin irin wannan ƙarin tsarin da ake yi.
To.
Na ganin an kyautata rayuwar al'umma, musamman 'yan arewa, tunda noma ita ce dai tushen arziki. An ce na duke tsohon ciniki, kowa ya zo ita ya san. Amma maganar tsaro na kawo matsalar noman nan. Amma shugaban ƙasa wani tsari yake nan ganin ya bunƙasa ɓangaren noma, duba da matsalar tsadar taki da shiga gonan ma gabaki ɗaya?
To, alhamdulillah, kamar yadda kika yi bayani, Hajiya Aisha, wannan fa matsala ta ainihin abin da ya shafi wayar da kai, wannan ba hakkin mutum ɗaya ba ne, hakkin al'umma ne gaba ɗaya. Amma dai ya dogara kacokan gare mu, mu da muke jagoranta al'umma. Jagoranta kuma a kowane irin fanni. Ma'aikacin gwamnati ne kai, Allah ya baka iko cikin dukiyar al'umma ka samu ilimi har ka zo inda kake. Zaɓaɓɓe ne kai, ko sanata ne, ko ɗan majalisar tarayya ne, ko ɗan majalisar ko jiha ne, ko kuma shugaban ƙaramar hukuma, ko kansila, ko ma menene kai, ko kuma shugabannin al'umma, sarakuna ne, shugabannin al'umma ne, da dai sauran ƙungiyoyi na sa-kai. Yana da kyau mu tashi tsaye mu ga cewa mun ilmantar da mutanenmu ƙwarai game da irin waɗannan abubuwa da kuma tsare-tsare da gwamnati take yi, da kuma yadda za a yi al'ummarmu su amfana. Dalili shine idan aka fito da tsari ya kasance mu ba mu tashi tsaye ba Muka yi key in muka shiga, to wasu al'ummomi za su shiga kuma su za su samu, kaga an bar mu baya. Don haka wajibi ne a kanmu a matsayinmu na jagorori, shugabannin al'umma. Dama an ce sayyidul qaumi hadimuhum, wato mai ma jama'a abun jagoran jama'a mai musu hidima. Wato dole mu tashi tsaye mu ga cewa mun sauke nauyin da aka ɗora mana. Shugabanci a ainihin wani nauyi ne aka ɗora maka, al'umma suka ɗora ma, kuma dan kana iya aka ɗora ma, kuma dole ka tashi tsaye ka ga ka sauke shi. Don haka ina kira ga dukkan 'yan uwana shugabanni da duk inda suke a kowane mataki su tabbatar da cewa sun jajirce, sun tashi tsaye, sun sauke wannan nauyi da iliminsu da matsayinsu da kuma aljihunsu, domin ganin cewa sun sauke wannan nauyi da al'umma da kuma Allah ya ɗora musu. Domin kowane matsayi da aka ɗora maka to abin tambaya ne gobe kiyoma sai ka yi bayanin shi. Don haka ina kira gare mu da mu tashi tsaye mu ga cewa mun ci gaba da ilmantar da mutane, mun ci gaba da faɗakar da su domin ganin sun ci cewa sun fito daga cikin ƙangi na rayuwa da suke ciki.
Mai girma minista, a lokacin da kake bayani akan ƙoƙarin da kuma mafi yawanci matsalolin da 'yan arewa suka fi fuskanta shine wurin bayar da tallafin nan da dama ba su san yadda ake yi ba da kuma yanayin da ake yin shi. A cikin bayanin ka bayyana mana cewa akwai wani ƙoƙari da gwamnati take yi musamman ma na tallafa ma ɗalibai don ganin masu shiga manyan makarantu don ganin sun samu ainihin wato tallafi ko kuma bashi ta yadda za su biya kuɗin makarantarsu, ba ma biyan kuɗin makaranta ba, har abin da za su iya ci su sha ko kuma wurin da za su kwanta ba tare da an samu wani matsala ba. Kamar yadda ka faɗi, da dama fa daga cikin 'yan arewa, idan ka duba waɗanda suke ciccika waɗannan abubuwa ko kuma portal ɗin da kake magana a kansu, kashi 80 za ka ga ba 'yan arewa ba ne. Akwai wani ƙoƙari da kuke yi don ganin cewa 'yan arewa sun amfana da wannan al'amarin? Kamar yadda na faɗi cewa wannan shiri shiri ne da talakawa sosai ke kallon shi na ƙasa-ƙasa. Zan so ka ɗan yi ƙarin haske ga wannan saboda masu kallon mu su san yadda ake yi kuma su ma su amfana da irin wannan tsarin.
To, alhamdulillahi, wannan shiri shiri ne da aka fito da shi kwana-kwanan nan. Yana cikin ƙudurori da muradu na shugaban ƙasa tun ran da ya shigo cikin gwamnati aka zaɓe shi aka rantsar da shi. Ganin cewa la'akari da cewa talakawa da yawa waɗanda Allah ya ba basira wato ba sa iya karatu saboda matsi na tattalin arziki na talauci. Za ka ga yaro yana da basira sosai da hikima amma ba zai iya biyan kuɗin makaranta ba. Ba ma iya biya kuɗin makaranta, ya kai kanshi ma makaranta ba zai iya ba. Wani za ka ga yana iya jurewa ya je ƙila ya kabu kabu ko acaɓa ko ya yi wanki da guga ko ya yi wani abu makamancin wannan domin ya ga cewa ya riƙe kanshi. Wani kuma ba zai iya ba. To domin a samu ganin cewa an samar da yanayi mai kyau ga ɗalibai sun yi karatu, shi ne sa shugaban ƙasa ya yi tunanin wannan shiri kuma ya fito da wannan tsari. Kuma alhamdulillahi, duk mai bibiyar kafofin watsa labaru da kafofin sadarwa na zamani zai ga cewa shugaban ƙasa ya yi bikin ƙaddamar da wannan shiri, kuma har an yi zaɓi wasu jami'o'i waɗanda za a fara pilot program, wato na gwaji da su, wanda kusan an fara kenan. Haka ni kira da nake yi shine a ƙoƙari mutanenmu su je wannan hukuma wadda shugaban ƙasa ya kafa da kuma jami'o'insu Su yi bincike isasshe cikakke domin ganin cewa sun amfana da wannan shiri. Wannan babu ko shakka shiri ne wanda zai taimaki al'ummarmu kuma zai ƙara haɓaka ilimi da bunƙasa shi a cikin al'ummominmu. Don haka kada mutane su warganta, kada a yi wasa. Zai taimaka ƙwarai da gaske wurin taimaka ma arewaci musamman, domin mu ne aka bari baya wajen ilimi, musamman ilimi wannan na zamani. Idan ka dubi jami'o'i da suke arewa, musamman private jami'a, in ka dibi private universities waɗanda suke arewa, jami'o'i masu zaman kansu, alal misali, za ka tarar da cewa jiha guda ƙila ta Ogun duk ta yi yawan duk jami'o'i, private jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya, a arewacin Najeriya.
jami'o'i masu zaman kansu,
Mun yi wannan ƙididdiga domin wannan ba ƙaramin tsari ba ne wanda idan an taimaka yawan waɗannan makarantun ne to zai ƙaro ilimi sosai, zai bunƙasa ilimi. Kuma wannan ilimi da ake ta magana dole mu neme shi domin zamani ne ya kawo shi. Har yanzu akwai al'ummomi da ba su koyar da ma maganar karatu ba. Kaga wannan ba ƙaramin ci baya ba ne gare mu. Don haka akwai buƙatar malamanmu da shugabannin al'umma da kuma sarakuna a tashi tsaye a ga cewa an wayar da kan mutane, an ilmantar da mutane. Wasu ƙasashe ana ta ganin abun nan, za ka zo ka tarar da wasu ƙasashe ba a ƙarƙashin bishiya ake ɗaukar karatu, ba ma structure ke da akwai ba, ba structure ke da akwai ba ta azuzuwa da sauransu, amma suna karatu. Ba zan so in faɗi ƙasashen ba, amma dai suna nan ƙasashen kuma na arewa, na kusan in ce Afirka ne, suna kewaye da mu wasunsu. Za ka zo ka tarar da, amma ka dibi quality na karatunsu saboda an dage. Don haka akwai buƙata a dage a ilmantar da mutane domin zamani ya zo da cewa dole sai mun ilmantar da al'umma sannan al'umma za ta ci gaba.
To ranka ya daɗe, kafin mu je hutun rabin lokaci, kwana-kwanan nan ko kuma mun ji a baya ɗaya daga cikin ƙoƙarin da ainihin wato gwamnati take yi don ganin ta rage wannan raɗaɗin shine na buɗe iyakoki na ƙasar nan ko kuma shigo da abinci, a rage cire tallafi a cikin, ba tallafi ba, cire haraji a cikin wasu ainihin wato abubuwan da ake shigowa da su. Me za ka ce game da haka?
To, kamar yadda duk muka gani kuma muka sani, shugaban ƙasa saboda tausayawa da yake wa al'ummar Najeriya ya ce a cire haraji ga wasu kayayyaki na masarufi da suke shigowa domin a rage ma 'yan Najeriya wahalhalu na Najeriya da suke fama da su. Amma ya kamata mu a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma mu dibi wannan taimako da hoɓɓasa da yunƙuri da ƙoƙari da jajircewa da dagewa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke yi ga al'ummarsa, su kuma 'yan kasuwa su tausaya ma al'umma. Abin da ya sa nake faɗa haka shine yanzu an cire haraji, an shigo da kayan masarufi, amma ɗan kasuwa ya ƙi rage ko ƙwandala ga abin da yake sayarwa. Na biyu, ni da kai muna cefane, matanmu suna cefane, kana ba da kuɗin cefane. A ce kwandon tumatur ya kai 100,000 ko 60,000 ko 70,000. Me ya haɗa tumatir da dala? Me ya haɗa tumatiri da dala?
To amma minista, wannan za a ce duka ɗaya daga cikin ayyukanku ne. Ya kamata a ce an samu wata hukuma mai sa ido Akan wannan yadda 'yan kasuwa suke gudanar da kasuwancin shi. Akwai tsarin hakan, ko kuma kuna da shi, ko kuma kuna da nufin yin hakan?
Wannan tsari yana nan, illa kaci ya dai bacci ne, amma gwamnati za ta farfaɗo da shi.
Za mu ji yadda za a farfaɗo da shi idan mun dawo. Masu mu, kun ji ainihin wato yadda tambayoyin suke. Idan mun dawo, za mu waiwayi fannin shi ainihin wato inda shi minista yake shugabanta, wanda ya shafi al'amuran ainihin wato ruwa da kuma ainihin wato tsabtace ainihin.